Masu sauraro, mai ce ta muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 7. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Momi ita da mijinta har yake ce mata idan har bata je ta ga amarya ba sai ranta ya ɓaci. In za mu ci gaba. Yana faɗar haka ya fice ba tare da ya tsaya ya ji me za ta ce ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta tashi ta fara gyaran gidan. Cikin lokaci kankani ta gama shirinta na zuwa ganin amarya, dan so take yi har gidan Hajiya Sa'a kakar Hansa'u ta je ta gano ko Hansa'u na nan lafiya. Ko da aka isa asibiti da Inna, ko numfashi ba ta yi, gaba ɗaya jikinta ya saki. Taimakon gaggawa aka bata, cikin kankanin lokaci aka samu numfashinta ya dawo daidai. Ko da Hauwa ta isa asibiti an samo ceto ran mahaifiyarta, don haka kai tsaye inda aka kwantar da ɗanta ta tafi. Tafiya take kamar wata zararriya, yau da za ta samu hawaye su fita a idonta, lallai da ta ji daɗi. Ashe kuka ma rahama ne. Daidai wannan lokacin ta isa ɗakin da aka kwantar da ɗan nata. Mahaifin shi ta gani shi da ƴan uwan shi a tsaye. Da sauri ta ƙaraso gare su tana tambayar ina yaron yake, a jikin nashi. Ido mahaifin shi ya ɗaga cikin ƙwalla ya ce, "Me yasa zaki damu? Wanda ke son yaron shi ko ya damu da 'ya'yan shi shine zai damu da aka ci wani abu ya sami yaron shi. Don haka ki gaggauta barin wajen nan tun ban sa an miki rashin mutunci ba. Yaro ne Allah ya karɓi abinsa, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha." Yana faɗan haka hawaye na fita a idon shi. Ita ma tana ganin haka lokacin ta durƙusa gabansa tana kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. A halin yanzu Hauwa ta yi nadama babba wadda take ganin ba ta da amfani, saboda ita gani take yi lokacin ta ne yayi. Hashim, wato mijin Hauwa, da yana jin ta fara kuka ya bar wajen haɗi da ɗaukar gawar yaron shi suka tafi gida. Ita ko ta zauna a nan ta durƙushe tana kuka babu mai rarrashinta. Tana cikin haka sai ta tuna da Inna. Miƙewa ta yi kamar ba Hauwa 'yar wanka ba, ta kama hanya tana tafiya kamar zarariya. Sosai mamar Ahmad ta yi kuka haɗi da dana sani, tunanin yadda za ta gaya waɗannan yaran cewa ba ta aure aka haife su ba. Abinda iyayenta suka guje mata ita kenan lokacin da idonta ya rufe, ita ba ta ji ba ta gani in dai har ba ta tare da Abbas. Fura suke saidawa, fura mai kyau da daɗi. To idan da yake sana'ar ba a cikin gida take ba, tana ɗan fita unguwa ta kai gidaje. Amma ko cikin unguwa layin su kawai aka ce ta shiga ta ringa kaiwa. Wata rana ta fito wani gida sai ga Abbas zai bi ta hanyar ya koma gidan shi na hutawa. Sai ga fura, da yake shi masoyin fura ne sosai sosai, kuma ko fura irin wannan ta gida. Don haka ya tsaya ya saya. Tun wajen da ya sha ya ji ta yi masa daɗi sosai. Don haka ya ce wa yarinyar don Allah ta shigo mota ya nuna mata gidan shi, kullum yana so ta kai masa ta 500. Ita kuma jin ya ambaci kuɗi masu yawa ne ya sa ta tashi ta shiga cikin motar cikin farin ciki don ta ga gidan nashi. Bayan layinsu ne da yake gaba kaɗan. Bayan ta ga gida ya bata kuɗi ya ce ta shiga Napep ta koma gida, gobe war haka yana jiran ta ta kawo masa. Haka ta koma gida cike da farin ciki tana gaya innata wani gida sun ce a rinka kawo musu fura ta 500 kullum. Sosai inna ta ji daɗi, don haka tun daga lokacin kullum sai ta kai masa fura ya saya. Ranar ko da ta je yana cikin ɗaki yana cin naman kaza yana kallo. Sallama ta yi kai tsaye ce ta shigo. Bata kawo komai a ranta ba ta shiga, sosai ta ji kunya irin yadda ta same shi daga shi sai ƙaramin wando. Kai ta sunce a ƙasa sannan ta bashi furar. Shi ko tunda ta shigo ya kife ta da ido yana ta kallon ta. A hankali ya buɗe baki ya mata magana ya ce kuma sai ta ci naman kazan nan. Ta ce a'a, ita kam ta ƙoshi. Ya ce tabbas sai kin ci, in dai ba so yake raina ya ɓaci ba. Ita ko ganin shi babba ya sa ta ji ba za ta iya tsayawa ta yi ja in ja da shi ba, don haka ta fara cin naman a hankali shi ma yana ci. Bata ci da yawa ba nan ta tashi ya bata kuɗi har da na Napep ta dawo gida. Tun daga lokacin idan na kawai Abbas fura sai mun ci nama da madara. Tun ban saba ba har na zo na saba na saki jiki da shi, har ta kai zai iya ɗora hannu a jikina muna wasa wasa. Muka yi sabo sosai da Abbas har maganar aure ta shiga tsakaninmu. Ina son Abbas so na gaskiya, haka yasa na bashi kaina. Ban ankara ba sai gani na ɗauke da ciki. Na yi kuka har na gaji, musamman da iyayena suka gane ina da ciki. Na sha duka, na shiga wani hali sosai. Wallahi ban taɓa tunanin ciki zai zauna ba a yadda na sha wahala. Tun daga lokacin aka hana ni fita ko da sauran gida ne, har na zo na haifi Ahmad. Iyayena suka ɗauke ni suka tafi da shi gidan shi inda aka kai masa yaron. Sai matar shi ta ce ba za ta karɓa ba, don haka mu je mu kai wa mahaifiyar shi. Ita ce ta ce eh, sun yarda wannan jinin su ne kuma za su ba shi kulawa, har da shi kansa Abbas ɗin haka ya ce. Aka yi yarjejeniya zai aure ni, don haka iyayena suka amince na ci gaba da shayar da Ahmad. To da haka aka yi ne yasa Abbas ya fara zuwa gidanmu har yana ɗauka na da mota muna fita. Tun yana nema na ina ƙi har ya samu Ya cimma nasara abin da yake so. Idan ya zo ko a cikin mota ne, sai yadda ya ga dama da ni haka yake. Ahmad na da wata 10 sai ga ciki ya bayyana a jikina. To tun da Abbas ya gane ina da ciki, ya daina zuwa wajena gaba ɗaya. Na neme shi na rasa, har Ikram ma bai sani, har aka haifi Ikram ma bai sani ba. Bayan na haihu ne mahaifina ya kore ni daga gidan shi, ya ce na farko ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara, amma wannan ba ƙaddara ba ce ba, don haka ya bar wa duniya ne. Na yi kuka kamar raina ya fita. Ba wanda bai ba mahaifina haƙuri ba, amma ya ƙi. Don haka ni ma na yanke shawarar gwara na bi duniya, tunda har mahaifina ya iya cewa ya bar wa duniya ne. Haka kuwa ta kasance. Ina fita daga gidanmu sai na je gidan kakata, wato uwar mahaifiyata. Na kai mata yaran da sunan mun zo mu mata yini ne. Da yake bata san wainar da ake toyawa ba. Bayan hankalinta ya dawo, na fice daga gidan, na bar mata 'yar takarda, 'yar guntun takarda. Na yi fita ta, ban tsaya ko ina ba sai cikin tashar mota da azamata. Ko da Ikram ta fara kuka, aka neme ni sama da ƙasa aka rasa. Don haka kakata ta zo da kanta har gidanmu ɗauke da yaron. Ko da ta je babana baya nan, ta ce wa innata ai gara yaran na bar mata, kuma ta rasa ni inda na shiga, ga yara nan na zo na bar mata. Haka ta ƙare masifarta, sannan innata ta gaya mata halin da ake ciki. Mahaifina ne ya kore ni. Kuka 'yar tsohuwar ta sanya tana faɗin, da na san haka ne da ni zan ɗauki ƙaddara ta zauna a gidana. Suna cikin haka babana ya dawo. Yana ganin yaran ya fara faɗa, wallahi sai dai innata ta bar gidan shi, amma shi ba zai iya zama da ni da yara ba. Kakata ce ta yi saurin cewa ba za ta bar gidanka ba, amma ka sani ka yi kuskure na kora 'ya mace. Yau ko namiji ne ka kora, ya abin yake kasancewa, bare kuma a ce 'ya mace? Kuma yarinyar yanzu haka ba a san inda take ba, amma tun da ka ce ko yaran ba za su zauna ba, ni zan ɗauke su har tsawon raina, ko kuma idan shi mahaifinsu ya dawo ko ita ta dawo, na ba su yaransu. Tana faɗar haka ta fice ɗauke da yaron. Ko da ta koma gida, ta zauna a cikin ɗakin, sai idonta suka faɗa kan wannan takardar. Cikin azama ta ɗauka, da yake bata iya karantawa ba, sai ta tashi ta shiga maƙwabta, ta samu wani ɗan saurayi ya karanta mata kamar haka. Hajiya kaka, ni na tafi, kuma sai Allah ya sake haɗa mu. Ga yara na nan na baki amanar su. Don Allah kaka, ko da sun girma kada ki taɓa gaya musu ni ce na haife su, ko ki nuna musu suna da mahaifiya. Ki ce musu tun a wajen haihuwar Ikram na mutu. Ina muku fatan alkhairi kaka. Yana gama karantawa kaka ta sanya kuka tana faɗin, na shiga uku na lalace. Yanzu 'yar nan haka zaki yi ma zuri'ata? Bayan kaka ta gama kukanta, ta tashi ta koma gida ta ba yaran abinci har suka yi bacci. To a haka kaka ta ci gaba da rainon Ahmad da Ikram har zuwa wani lokaci. Ina can bariki, amma duk abin da nake yi yaran nan suna manne a zuciyata. Da na samu kuɗi masu yawa na da na dan ina samun kuɗi masu yawa zan dawo gida. Ban sauka ko ina ba sai gidan kaka. Kuɗi na bata sosai, na ce a saya wa yaran babur, a bada haya kullum, a rinƙa musu hidimar yau da kullum. Bayan na sa su a makaranta, sannan na sayi wannan gidan da muke ciki. Na ce ko na mutu na Ahmad ne, don na san ba shi da gadon kowa sai ni. A lokacin ba yadda kaka bata yi da ni ba kar na tafi, amma sai da na koma. Tun daga lokacin nakan ɗan zo na ga halin da suke ciki da karatunsu na koma. Wata rana ko da na zo kaka babu lafiya, rai a hannun Allah, kuma ga yara nan ba mai kula da su, don haka dole na zauna ina jinyar kaka. Daga baya kuma Allah ya yi wa kaka rasuwa. Sosai mutuwar kaka ta tsaya min a rai, don haka na yanke shawarar zan koma gidan da na saya na ci gaba da zama ni da yarana. Haka kuwa ta kasance, na koma na ci gaba da zama ina sana'a, ina samun kuɗin kashewa da hidimar yara. Ana cikin haka na samu mijin aure, muka yi aure ni da shi, na ci gaba da ba yara na kulawa. Daga baya muka rabu. Wuyar da na sha wajen shi ne yasa ban sake aure ba sai yanzu na yi aure. Wannan kenan. Momi na gama shiryawa kai tsaye gidan mijin nata ta nufa. Da sallama ta shiga, ba su amsa ba har sai da ta yi sau uku, sannan ya fito haɗi da faɗin, baki ji mun amsa miki ba ne? To shigo. Yana faɗin haka ya koma. Bayan shi ta bi har suka shiga falon gidan. Bayan sun zauna ne ta dube shi ta ce, ina ƙanwar tawa? Tun bata rufe baki ba sai ga ta fito sanye da wasu ƙananan kaya wanda ke nuna rabin jikinta a waje. A shagwaɓe ta zo wajensa tana cewa, Daddy, wanka nake so na yi na kasa, zo ka taya ni. Da yake Daddy take ce masa saboda sunan mahaifinta ne da shi. Jikinsa ya ƙara jawo ta ya ce, hala baki ga Hajiya Yasira ba ne? Ya faɗi hakan yana nuna mata wajen da Momi ke zaune kamar mutum mutumi tana kallon ikon Allah. Dubanta ta kai ga Momi, ta gaishe ta haɗi da hararta. Cikin sakin fuska Momi ta karɓa mata. Kukan shagwaɓa ta sanya mishi dole ya shiga, suka shiga ban ɗaki ya taya ta wanka. Bayan sun kammala ya naɗe ta a towel ya fito da ita, bai tsaya ko ina da ita ba sai bedroom ɗinsu. Shiryawa ta fara yi, sai wasa suke suna ihu suna faɗin, Tana faɗin sai ya goya ta. Gaba ɗaya sun manta da wata momi da ke falo, har ka gaban su kawai suke cikin nuna wa juna soyayya mai tsayawa a zuciya. Momi har ta so ta yi tafiyar ta, kuma ta san idan ta tafi akwai masifa, don yanzu sai ya ce mata ta yi masa rashin kunya. Ita gaskiya bata ji komai ba akan wannan yarinyar, don ta san ta haifi sa'arta, don ba za ta wuce sa'ar Hansa'u ba. Amma har ga Allah ta fi jin zafin irin yadda suke yi abin nan a gabanta ba ko kunya. Tana cikin haka sai ga su sun fito manne da juna. Zama yayi, ita ma ta zauna cikin cinyar shi, sai taunan cingam take yi. Mami na ganin haka ta ce ita kam za ta koma gida. Har ya so ya ce a'a, sai amarya ta yi saurin cewa, "To, Allah ya kiyaye, mun gode." Murmushi momi ta musu sannan ta fice. Tun momi bata fita gidan ba take jin ihunsu. Tana fita kai tsaye mai Napep ta tsaya. Gidan Hajiya Sa'a ta tafi, kakar Hansa'u. Bayan ta shiga sun gaisa da kuma bayan rabuwa, sannan momi ta yi murmushi ta ce, "Hajiya, hala ina yar gidan naki take ne? Na san fushi take da ni, shi yasa har yanzu bata zo ta gaishe ni ba ko?" Cike da mamaki Hajiya Sa'a ta ce, "Wace ce?" Sai momi ta ce, "Hansa'u mana, ko kin manta cewa tunda ta zo bata koma wajena ba?" Sai Hajiya Sa'a ta ce, "Yaushe ta ce miki ta zo nan ɗin?" Cike da faɗuwar gaba momi ta ce, "Ta fi wata 2 fa bata gidana, kuma na tabbatar min da cewa gidanki za ta je." Hannu Hajiya Sa'a ta tafa ta da cewa, "Wallahi ba ta gidana kuma ban ganta ba. Yanzu haka ma gobe nake shirin nace bari in je in ganta, tunda dai ke kin hana mata zuwa wajena. Ai ko ba komai ni matsayin ubanta nake a yanzu, don na tabbata ba za ki aurar da Hansa'u ke kaɗai ba. Dole a neme ni ko da ba kowa ce a gare ni ba. Kuma tun wata 2 yarinyar ba ta hannunki, baki neme ta ba sai yanzu. Wallahi ko ga idona ban ga Hansa'u ba." Lokaci ɗaya idon momi ya cika da ƙwalla, tashi tsaye ta gabanta sai dukan uku uku yake. Ta ce, "Wallahi nan ta ce za ta zo Hajiya, to ina Hansa'u ta tafi?" Ta faɗa haka lokacin da hawaye ke zuba a idonta. Ita ma Hajiya Sa'a hankalinta ya tashi sosai, a ce yanzu har wata 2 baka san inda yaronka yake ba. A rikicin momi ta fito gidan Hajiya Sa'a, kai tsaye gidan gwaggonta ta tafi, mahaifiyarta, ta gaya mata halin da ake ciki, ko akwai wanda Hansa'u take gidan shi cikin yan uwan nata. Fada gwaggo ta mata sosai, ba abin da bata ce mata ba. Ta ce kuma ta tashi ta bata wuri ta koma wajen mijinta da ta ɗauka shine ubanta, don haka sai ya je nemo mata yar tata. Haka dai momi ta dawo gida cike da tashin hankalin yau ina za ta ga Hansa'u. Ga zaman gida ta fara yi, ta shiga gidajen yan uwa da abokai, amma ko ina ta je magana ɗaya ce, ai mun jima bamu ga Hansa'u ba. Ko da ta isa wajen inna ta samu bacci, don haka ta ɗan ji nutsuwa ta zo mata, ta tashi ta yi sallah. Bayan sallar isha'i inna ta buɗe idonta a hankali, kwance ta ganta a wani ɗaki wanda ba nata ba, don haka cikin azama ta tashi zaune. Robar ruwa ce ta gani a hannunta, abin da ya faru ne ya fara dawo mata cikin kwakwalwarta. Lokaci ɗaya ta dafe kanta tana girgiza kanta tana faɗin, "Wallahi gaskiya, wallahi ba gaskiya bane, Hauwata ba za ta zauna da mijina ba." Wata ƙara inna ta saka, lokaci ɗaya ta faɗi sumammiya. Hauwa ma da ta idar da sallah ta tashi da gudu ta je ta sanar da likita. Suna zuwa suka yi mata allurar ceton rai. Daga baya suka ce ba a son kowa ya zauna da ita, don haka Hauwa ta bar ɗakin zuwa wani lokaci. Jikin Hauwa a sanyaye ta fito ɗakin, sai sharar ƙwalla take, saboda ita bata san me ke damun inna ba. Gobe ake ɗaurin aure, duk wani abokin ɗan uwa na kusa da na nesa Dadi ya kai masa goron gayyatar ɗaurin auren ɗansa. Ƴan uwan Hajiya Kaka na ƙauye duk sun zo, haka ma momi duk ƴan uwanta sun zo, sai murna ake taya ta saboda tun daga shi bata sake wata haihuwa ba sai yanzu da za a yi masa aure. Shi ko ango ba wanda ya gaya wa aure za a yi masa, sai da momi ta kira abokan shi da ɗiyan ƴan uwanta maza ta gaya musu a je a yi duk abin da ya dace. Duk wani shiri wanda za a yi to an yi komai, an yi an gama, amma har yanzu gidan amarya ba su zo jere ba. Abin da ya ɗaure wa momi kai kenan, har Dadi ta yi wa magana ya ce kar ta damu, wasu ba sa jere sai an ɗaura aure, kuma hakan ai shi ne daidai ko? Har dare yayi basu kawo ko tsinke ba. Momi na zaune da ƴan uwa da abokan arziki ana ta fira cike da nishaɗi, sai ga Dadi ya shigo fuskarsa cike da fara'a ya ce, "Hajiya, zo ga kaya nan an zo, a san wajen da za a aje su." Tashi momi ta jiki a sanyaye ta fito, lemon gora ne ta gani cike da mota da goran ruwa, kowane mota shi daban. Cike da sanyi momi ta nuna wajen da za a sauka, kana ta koma cikin ɗaki wajen da 'yan uwanta suka ci gaba da fira. Haka suka kwana ana fira. Hansa ita ma wajenta haka ta faru, suna can suna fira da 'ya'yan abokanan momi da abokanta da ta yi a makaranta. Shi ma ango a wajensa haka ta faru, amma har ga Allah zuciyar shi ba daɗi. Kawai dai yana ƙarfin hali ne don baya son fushin da momi ke yi a kansa. Don haka gwara a kammala lafiya ya tafi ya bar musu garin. Dadi ne ya fito sanye da farar shadda, sai murna yake yi.
Ɗakin Momi ya nufa, ko da ya je tana kwance, ko tashi daga inda take ma bata yi ba. Daddy ya ce, "Hajiya, lafiyar ki kuwa? A ce har yanzu baki tashi ba, kin fara shiri?" "Wallahi Daddy Abdul bana jin daɗi shi yasa ne." "Subhanallahi, ki haƙuri ki tashi ki sha magani. Kin ga mutane har sun fara zuwa." "Ni zan fita waje dan Allah. Ni zan fita don mutane na har sun ƙaraso." Da to Momi ta amsa, har ya sa kafa zai fice sai wayan shi ta fara ƙara. Tsayawa ya ɗauka saboda sunan yayan shi da ya bayyana a kai. Don haka ba ɓata lokaci ya ɗauki wayar kara a kunnensa. Tun kafin ya gaishe da yayan nashi, nan yayan nashi ya ce, "Ka fito, ga nan waje ina jiran ka." "A'a yaya, ka ƙaraso ciki don Allah." Da to ya karɓa, don haka shi ma sai ya tafi babban falon da ke gidan. Lokaci ɗaya suka isa da shi da yayan nashi. Cikin hanzari ya bashi hannu suka gaisa, kana ya zauna. Alhaji Aminu ya dubi Daddy da kyau kana ya ce, "Ina so ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka, kuma idan kana da mafita kafin lokaci ya ƙure sai mu nemi mafita. Iyayen yarinyar nan ne suka aiko min tun da safe. Wai ashe mun san cewa ɗanmu ba shi da mutunci, shaye-shaye yake yi, yana yanka mutane, amma muka rufe musu, muna so mu haɗa shi da 'yarsu saboda mu kwashe musu, mu kashe musu yarinya sannan mu lalata musu zuri'a. Don haka wallahi ba za su yarda ba. A je can a samu wata a haɗa su da shi, su dai ba da 'yarsu ba. Raina ya ɓaci sosai, shi yasa ko zama ban yi ba na zo na gaya maka halin da ake ciki. Dan yanzu haka sun mayar da kayan auren ma da aka kai musu." Sosai Daddy ya shiga tashin hankali, har zufa ya rinƙa yi sosai kamar babu fanka a ɗakin. Daddy duban yayan nashi ya ce, "Yayi, to yanzu menene mafita? Wallahi duk wasu abokaina na kusa da na nesa duk sun zo, yanzu haka wasu ma tun jiya suna hotel." Ya kai ƙarshen zancen kamar zai yi kuka. Sai yayan nashi ya ce, "Ni ban san wata mafita ba, kawai dai ka je ka ce musu an fasa auren." Ido Daddy ya zaro sosai. "Ba zai yiwu ba Alhaji, kawai ina so ka rufa min asiri don Allah a haɗa shi da ‘yarka Hanna, don Allah yaya." "A'a wallahi, kawai ka yi yadda na ce, don tabbas Hanna tana da wanda take so. Yo tun yaushe aka ce yaron nan naka baya ji amma ka ƙi ka saka masa ido, kai mai ɗan so ko? To don haka tun lokaci bai ƙure maka ba, ka je ka sanar da abokanka tun baka ji kunya ba." Yana faɗar haka ya tashi ya fice rai ɓace, dan gani yake yi ƙanin nashi ya raina shi ma har da zai ce ya haɗa wai Abdul da Hanna ƴarsa. Daddy kasa zaune ya kuma ya kasa tsaye, don haka bai tsaya ko ina ba sai ɗakin Momi. Ko da ta tashi ta yi wanka tana shirin saka kayanta, ko sallama babu ya shigo, idanunsa sun yi jajir. Kallo ɗaya Momi ta yi mashi ta ce, "Da matsala ko?" Kai ya girgiza mata sannan ya dube ta kana ya gaya mata halin da ake ciki. Sai da Momi ta numfasa kana ta ce, "Wallahi na ji a jikina tuntuni, amma ina fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu har ma da shi ɗin. Kawai ka je ka sanar da abokan naka kuma ka ba su haƙuri." Daddy duban Momi yayi da kyau kana ya ce, "Baki da wata wadda ke ganin ta dace a cikin danginki a haɗa ta da shi?" Hawaye ne suka zubo a idon Momi ta ce, "A'a Daddyn Abdul, yanzu kowa zai iya kawo illa gare shi, kuma a ce bamu tashi neman wata ba sai da yanzu abu ya zo ya lalace." Momi ta kai ƙarshen zancen nata hawaye na zuba a idonta. Daddy tsaye yana kallon ikon Allah. Momi irin halin da Daddy ya shiga ne ya sa ta wani tunani ya faɗo mata. Cikin azama ta tashi ta ce ya jira ta, ta samo masu mafita. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke kana ya ce, "Alhamdulillah Allah." Babu inda ba a je neman Hansa'u ba, amma har yau magana ɗaya ce. Tun 'yan uwan Momi na share ta har suka gaji suka sa hannu a wajen neman Hansa'u. Hajiya Sa'a ta yi kuka sosai da sosai saboda uban Hansa'u shi kaɗai ne ta haifa, kuma Hansa'u ita kaɗai ce jika a gare ta. To yanzu ya za ta yi? Gaba ɗaya Momi ta fita hayyacinta. Har rama ta yi ta yi duhu saboda kullum kuka take yi da kaico ita ina za ta ga ƴarta ƙwaya ɗaya tak a duniya. Har malamai an raba kuɗi addu'a an yi, amma har yanzu ko labarin mai kama da Hansa'u ba a samu ba. Don haka aka yi ta ba Momi haƙuri da nuna mata komai jimawa za a ganta da ikon Allah. Yau ma kamar kullum Momi na zaune a ɗaki ta yi tagumi kamar ba Momi 'yar wanka ba. Har ya shigo ɗakin bata san ya shigo ba. Tsaki ya ja kana ya ƙaraso gare ta ya ce, "Ni fa na gaji da wannan abin naki. Kullum tunani kike yi. Tunda ba a ganta ba sai ki dawo ki ci gaba da rayuwarki ba. Ni yanzu ko ciki ma in ya shiga jikinki ai sai ya lalace tunda baki da wani aiki bayan tunani. Don haka in har kina so mu ci gaba da zama kamar da, to wallahi sai kin dawo kina bani kula kamar yadda kika san ina so." Hawayen da suka zubo a idonta ta goge kana ta ce, "Insha Allahu zan yi ƙoƙari na rage." "Kar ma ki rage, wallahi in har baki daina ba za ki neme ni ki rasa." Ya kai ƙarshen zancen tare da galla mata harara. Haƙuri ta bashi kana ta ce, "Baby, wai ya zancen babur ɗin da zaka fara acaɓa da shi har yanzu shiru? Kuma wallahi ba kuɗi na ne ba, har da na ƙawata akwai a ciki. Kuma na ce mata ƙarshen watan nan zan mayar mata, amma har yanzu shiru, kuma gashi ko babur ɗin ba a kawo ba. Shin wai hala kina nufin zan ci kuɗin ki ne? To bari ki ji, ni na fi ƙarfin na ci kuɗin ki bare ki ce Na ci kuɗin ki, ki har kina wani cewa kuɗin ƙawarki ne. Ke na cinye kuɗin babur ɗin ma, ki yi duk abin da zaki, ba zan bayar ba. Yana faɗin haka ya tashi ya fita. Da sauri ta sha gaban shi haɗi da faɗa jikin shi tana, "Wallahi ba haka nake nufi ba, ka yi min fassara ba daidai ba. Dan Allah ka yi haƙuri, kuma wallahi ko a kawo babur ko ka a kawo ba zan sake tambayar ka ba, tunda na ga ranka na ɓaci akan hakan." To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin Maɗa episode 8. Ta kuma Hibbat, na gode.